Har yau muna daɗa kewanka, Sidi jikan mai Maka. Wali Dakta Sharif Rabi'u Uthman Baba Marabun.
Har yau muna daɗa kewanka, Sidi jikan mai Makka, wali daga tashar Rabi Usmanu Baba Marabun.
Har yau muna daɗa kewarka, Sidi jikan mai Makka, wali Dakta Sharif Rabi'u Uthman Baba Marabun.
Eh, har yau muna daɗa kewanka, Sidi jikan mai Makka, wali daga tashar Rabi Usmanu Baba Marabun.
Duk wanda ya zo duniya, Allahu kai ka halicce shi, kuma duk daɗewar da zai wataran kuma sai ka ɗauke shi. Ya dawo shi gurin kamana ya komo asalin shi, Allah kenan la ta kuzu sunnatun wala naumu. Kai daɗin tsira da yawa a gun mai kwantaccen gashi, zuku wata zu izin a halittu ba mai ƙarfin shi. Sayyidina Rasulillah, Allah ka daɗa mana ƙaunar shi, alihi da sabon shi, har matayensa iyayenmu. Daga nan faslan sauka gidan Shehu don in ziyarce shi. Hudubul Maktum kenan auliya kowa ya san shi. Sai Shek Abdul Qadir ina ƙaunar mai ƙaunar shi. Sannan Shehu Barhama Gofin Lahil A'azzamu.
Har yau muna daɗa kewanka, Sidi jikan mai Makka, wali daga tashar Rabi Usmanu Baba Marabun.
Gunda ke ciniki mutum nan yake kai kayan shi, dan ya san za a siya a kullum nan ne matsayin shi. Mu gidan shehi za mu je a yau ma don mu ziyarce shi, Dakta Rabi'u ɗan Usmani mai maganin matsalolin.
Eh, har yau muna daɗa kewanka.
Assalamu alaika Sharif Fati Husidi magajin shi, kai da sauran kannanka duk mun san kun gaje shi. Baituka ne za mu muku yadda muke yi a gaban shi, sannan mu yi du'a'i gunku duk da ba tsarki gunku.
Wali daga tashar Rabi Usmanu Baba Marabun.
Shehu Rabi'u sirri ne wallahi kowa ya gane, zahidi ne shi sosai, sharifi sannan sufi ne. In ka ga yana mu'amala da mutum to masoyi ne, masoyin manzan Allah shi muka fara da jikinmu. Bai mu'amala da kai don kwaɗayin kayan hannunka, kuma ko kai wane ne wallahi komai matsayinka. Sai dai ya girmama ka kan abin da Allah ya baka, amma ba don kwaɗayi ba mu ma a haka ya raine mu.
Eh, har yau muna daɗa kewanka, Sidi jikan mai Makka.
Wa man ya tawakkal ala Allah to Allah ya isar mishi. Shi yasa duk mai kwaɗayi ni dai ina jin tausan shi. Musamman masha'iri wani ma za ka gan shi da girman shi, amma ya bar hanyarsa ya yi aranta ‘'yan kamu.
Eh, har yau muna daɗa kewanka.
Shi shehigun Allah ya tsaya da ma'aiki kakansa, da ya ba Allah komai sai Allah ya yi masa. Allah dan girmanka ka san mana irin halinsa.
Sannan a bar mu a turbansa har a kai mu kushewar mu.
Eh, har yau muna daɗa kewanka, Sidi jikan mai maka, wali daga tashar Birabe, Usmanu baba marabunmu.
Wasu na ta kira na wai ba su ji nai marsiya ba, sai in ce musu su haƙuri, lokaci ne ai bai yi ba. Da su san hakikannin abin da ya sa ban waƙar ba, za su yi ta du'a'i ne Allah ya ƙarfafi kalbinmu. La ilaha illallahu, har yanzu ina halin jazaba kan wafatin maulaya, ba zan iya cewa komai ba. In ko na sake na ce za ku ce san ba ni ne ba. Wayyo Allah, haƙuri za ku yi masoyanmu.
Wali daga tashar Birabe, Usmanu baba marabunmu.
Na gane ni dama mutuwa tuni ta gama raino ni, ta ɗauke babanmu da kakarmu wacce ta rene ni. Duk da an ce tana kunya, to ni dai ba ta yi mani, ta ɗauke su da dama a gabana, ta ɗauki kakarmu. Ya kamata in tuna miki mutuwa ke ma ba za ki mutu. Ayar Alkur'ani, kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma ba mai ceton ki fi duniya wal akhiratu, tabbas ke ma za ki mutu. Ki ji yadda kika mamu.
Har yau muna daɗa kewanka.
Da za ki fahimce ni yanzu, ni ban wani jin tsoronki, sai dai da akwai abu guda ɗaya wanda zan ɗan roƙe ki. Ke ba ma ke zan roƙa ba, sai dai in roƙi maƙaginki. Alasa duk sanda za ki zo ni ki ganni da manzanmu. Ya Kalifa Fatihu, Allah ya baka wuyan ɗauka wannan babban aiki, sannan ya ƙara tsaya maka. Dan darajar sai da Fadima ya dubi kannanka irin Nafsu Zakiya da Sidi Nura masoyinmu.
Har yau muna daɗa kewanka, Sidi jikan mai maka, wali daga tashar Marabe, Usmanu baba marabunmu.
Sannan sai da Aisha Humairatu dangin albarka, sannan Hassanu gaisuwan ban girma nake maka. Sidi Sharif Kabu ka gado mai sunanka, sannan Sidiya Asma'u sai da ya gurinmu. Ya Sidi Abul Abbas ɗan Badarawa ke gaishe ku, sannan Usmanu Walidi mai sunan kakanku. Sannu sannun ku batula, kullum ina jin saƙonku, shirafa ikon Allah a gidanku mu muke samu.
Har yau muna daɗa kewanka.
Sidi Kamaluddin, sannun ku yayan Balkisu, sannan da akwai Sadiya, Khadija, sai na sanyo su. Sai Zainul Abidin da Ummul Khair ga Hausu, ita ce ma'autansu, diyagun sai da Maryamu. Sai da anta Aisha, du'a'in nan da kuka saba, yau ma ita nake biɗa ku yi mun ba daɗin ni ba. Na san za ku yi mun har da sai da Hajiya Zainaba, aiki ya same ku, Allah taimake ku iyayenmu.
Eh, har yau muna daɗa kewanka,
Wanda ya shuka alkhairi wataran zai girbi kayan shi, ko yana nan ko bai nan, tabbas abun ko zai bi shi. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan zai gan shi, haka in sharri ne ma zai gan shi. Allah ka tsare mu. Allahu ya ƙaro haske da ni'ima har baiwarsa a cikin zuriyan shehi, ya ƙarfafa duka masoyansa, ya ƙara kusanta shi da khairul wara kakansa, dan sai da Zara da Shehu Tijjani har da Barhamu.
Har yau muna daɗa kewanka, Sidi jikan mai Makka, wali daga tashar Marabe, Usmanu baba marabunmu.
Allah ya karfafe ka madi domin faɗin ma, dan Shek Tijjani da Sayyidi Shehu Barhama, dan Sharif Rabi'u Uthman gwanin haske ga hikima, kai ka gaji kujerar shi shugaban shu'ara'ul Islamu. Ismail Aliyu Baddarawa, a nan ne zan farta waƙar nan da kuke ji a yanzu ina ɗan rerota. Halifan Dafta Sharif Rabi'u Sidi jinin binta, ya Rabbi dan alfarman shi, Allah ka kyauta ta ƙarshen mu. Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu saurare, kun saurari wannan kasida ta Maulana Dr. Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu, shugaban Jama'atu Shu'ara Islam Dawud Sayyidul Anam of Nigeria rahimahullah, daga bakin ɗan uwanku almajirinku Ismail Aliyu Badara. Don neman ƙarin bayani sai a buga lambar waya kamar haka: 080 360 31.